Dai masu kallon mu da sake saduwa da mu a cikin sabon shirin Matasa 360.
Shirin da ke faɗakar da matasa abubuwan da ya shafe su da kuma yadda za su gudanar da al'amurorinsu.
Kada ku manta muna da filin Ana Tare a inda muke kawo muku irin ƙoƙarin da matasa suke yi a sana'o'insu da kuma ayyukansu.
Akwai filinmu na majalisa inda muke tattaunawa tare da matasa game da abubuwan da ya shafe su. Sa'an nan kuma filin Zamani Riga inda muke kawo muku irin ayyukan da jakadun wanzar da zaman lafiya suke gudanarwa a yankunansu.
Sai kuma dandalin nishaɗi a inda muke kawo muku abubuwan da ke yayi a shafukan social media da kuma rayuwar matasa.
A wannan filin muna da matasa guda biyu waɗanda suka ƙware a ɓangaren sana'o'i, wanda ɗaya daga ciki ya ƙware a fannin sana'ar ɗinki, wato ɗinka kaya masu kyau na gani na faɗa.
Ɗayan kuma ya kasance a ɓangaren haɗa takalma. Ni kuma na ƙware a gurin riƙe alƙawari. Ai Mimi, na ce miki zan kawo miki turare fa mai ƙanshi last time.
Kai.
Kin tuna ko masu kallo kuma kun tuna?
Tabbas masu kallo ma suna shaida.
To, ga turaren nan. Here you go.
Wow! An ka sa da kalli.
Ai na ce miki yana da ƙanshi sosai, ba da wasa nake ba.
Gaskiya yana da kalli. Na san masu kallo ma hancin su.
Za su ji daga talabijin ɗinsu ai.
Gaskiya ne.
Asali dai abun zan iya cewa kaman asali ya samo tun da mahaifiyana ma tela ce. Dan na taso na yi rarrafe ma a kan keke. So kuma da na taso haka, kasancewar na taso irin mahaifana duk sun rasu, so sai ya zama irin yayana shine ya ɗauke ni ya fara koya mun haka. To ina jin dai lokacin da na fara daga koyo, na fara tun a 2000 ne na fara koyon ɗinki. Babban nasara da zan iya samu, da na samu wanda ina alfahari da ita shine tun lokacin da aka ce na zama mai cin gashin kaina a sana'an nan, waɗanda na ɗauko na koya ma, wanda wasu su ma yanzu haka suna da nasu, ana amfanuwa da su, suna amfanin kansu da shi, wanda kusan a ce shine matsalar da muke fama da shi yanzu. Shine a ce ka samar wa da mutum abin da zai yi har gidansu su amfana, kasancewar yanayin ƙasan.
A gaskiya mu'amalarsu da mutane tana da kyau, don an yarda da shi kuma an yarda da aikin shi. Ba a samun matsaltsalu kamar yadda muke gani ana samu da waɗansu telolin. An yarda da aikin shi gaskiya.
To ina tunanin kamar a ce rashin voice out ne, saboda wani lokaci su gwamnatin ina tunanin suna da kwamitin da za a ce suke bibiyan irin masu ƙananan sana'o'i irinmu, wanda inda za a samu mai talent ɗin da zai iya samarwa da ƙasa ci gaba, a samarwa da society irin ci gaba da matasa su ɗan rage zaman banza haka, kamar ba za a rasa gwamnatin da za ta iya tallafawa ba. Matasa mu ne ƙashin bayan al'umma kamar yadda na ji manyanmu suna cewa. To ban san hakan ya take ba, amma dai ina da yaƙini cewa in Allah ya yarda idan matasa suka miƙe ya zama za su iya neman sana'a, su tashi da baiwar da Allah ya musu. Wani bai san yana da baiwan ba sai ya ɗan samu goyon baya daga na gaba da shi da sauransu. Za a samu raguwan ɓarnace-ɓarnace da sace-sace da shaye-shaye da ake. Saboda duk wanda zai tafi ya je wani guri in ya ɓarna ya san inda za a zo a kama shi.
Eh, abin da zan ba shawara shine gaskiya ya kamata duk matashi ya tashi ya nemi na kanshi. Kada ya zauna zaman banza, zaman da za a zauna a unguwa shaye-shaye kawai zai haddasa wa mutum da kuma 'yan sace-sace. Ka tashi ka nemi kanka, na kanka shine yafi dacewa da kai.
Na soma aikin nan ne a wajen ogana wanda Igbo ne, ana kiran shi Ibe. Shi ya fara koya min aikin nan har na fara iyawa, ko kuma in ce har na iya. Although na fara koyo a wurin shi, daga baya aka zo aka samu matsala a Kaduna, ya canza wuri, sai na zo na ci gaba tare da wani. Ina nan, ina nan har Allah ya sa na zo ni ma na kama wurina. Gaskiya alhamdulillah na samu nasarori da dama. Na samu nasarori da dama don gurin wannan aikin Na ƙarasa karatuna, na yi aure, yanzu ina da 'ya'ya, kuma through aikin nake biya musu kuɗin makaranta. Sannan akwai wanda suke ƙarƙashina.
Da yana bari kowane babban sallah yana bari in yi takalmin kaina da ƙannaina. Kuma dai waɗanda suke manyana su ma yana barin su da kayan shi haka su ma su yi.
To gaskiya yana dai mana abin da ya dace. Gaskiya ya koya mana aiki da yanda ya dace, kuma mu'amalar mu da shi ba wani matsala gaskiya.
Da sana'an ma ya ka ƙare, yanda yanayin nan yake yanzu, balantana baka sana'a. Ai dole ne ka tallafa ma kanka. In Allah ya taimake ka ma ka samu ci gaba, har wani za ka janyo ka taimaka mishi kuma ba zai taɓa mantawa da kai ba. Saboda ba ƙaramin ci gaba ba ne ka ga wani ya tashi a ƙarƙashinka ya zo ya zama wani abu, wataƙila ya fi ka. Ina da brand wanda dai wannan na da yake aikina ina ba da shi ne akan sari. So customer na ba su cika son wanda zan branding ɗin da zan yi ya kasance wanda ba wanda zai iya gogewa ba. Ka ga kamar wannan yanzu za ka iya ɓare shi sai ka sa naka ko kuma ka siyar a haka.
Mimi, kin san me?
A'a.
Gaskiya fa matasan mu ne yanzu suna birge ni sosai saboda irin ƙoƙarin da suke a wajen ƙirƙire-ƙirƙire abubuwa.
Eh.
Kuma ya kamata a ce fa mu ma muna ba su support a wurin siyan kayan su, musamman ma na nan gida.
Gaskiya ne mu maganan ka haka take.
It's true.
Ka san fa muna da kayayyaki masu kyau da inganci a gida.
Sosai ma, sosai ma.
Ka ga irin takalman da Abdul ya haɗa?
Wallahi suna da kyau.
Suna da kyau, ya ka gansu.
Suna da kyau sosai. Suna da kyau sosai.
Saboda haka mu ma mu ci gaba da siyan kaya irin namu na nan gida.
Ni ma haka gaskiya zan ƙoƙari in dinga ɗan siyan kayan gida, aikin gane. To.
Ga musamman ni masu son takalma ma.
Eh, ai ki da takalma.
Gaskiya ne, za mu jo ne da Abdul.
To masu kallon mu, yanzu za mu waiwaya duniyar zamani daga inda za mu kawo muku irin ayyukan da jakadun wanzar da zaman lafiya suke yi a yankunansu.
A cikin wannan filin za mu kawo muku matasa guda huɗu da irin ƙoƙarin da suke gurin yaɗa manufofinsu.
So dama da muka fara, ni na musu introduction to yanda za su kunna computer, yanda za su yi maintaining computer. So sai muka zo kuma muka yi Microsoft Word. So Microsoft Office Word da muka yi, mun yi shi in depth yanda za su yi applying din shi to so many things. So da muka yi muka gama, muka ce to okay, the next thing is to go into PowerPoint. So last week actually what I did da su shine na nuna musu a video on TED Talks na different presentations na mutane. Whatever you are writing should welcome your audience. That lemon green, people will not see it very well from afar. So you need something black and bold. So now you should change the color of your leadership. Dama akwai yaran da muke yi da su tun a gida, tun ma kafin fara wannan fellowship din. So kawai coincidentally ranar suka shigo. Ka gane su suna su ba wai a nan muke yi ba, a gida suke zuwa. So da suka zo kawai we just muka yi wannan ɗin interview da su, sai kuma na gaya musu mission ina gaba ɗaya collectively. No, your font.
This one?
No, what you have written now.
Yes.
Highlight it.
Okay.
Highlight it and go to home. Then we change. We either go to home or Control V, and then we change the color. Inda muke yi yanzu, in kun noticing, da laptops muka yi. So target ina is da na yi maganan ya za a gyara mana wutan gurin, aka ce ba hope. So ni yanzu zan yi yanda zan yi in dai samu in gyara gurin. So this will be like my hub da yaran. Idan an samu an gyara gurin through ni, za mu maintaining wannan computing sessions din and za mu creating an agreement da su cewa I'm going to invite other people. So idan akwai standards a gurin, kaga at least I have sun ga abin da na yi kuma ba za su yi doubting ina ba. Hub ɗina kuma da yaran da muka yi creating, za mu support it, expansion za mu yi da other people too, both within the school and outside the school.
Je chiefdoms guda huɗu, masarauta guda huɗu kenan: Shongom, Cham, Balanga da Tula. Yanzu haka mahimmanci zuwa wuraren da muka yi is mun gaya musu abin da za mu yi, mun gaya musu abubuwan da muke so taro matasa.
Mai tangale ɗaya ba biyu ba, tumburin sautin mota ka bi mantuwa, gagara hasada masada mai tangle, gagara kushen masu kushe mai tangle.
Da muka zo Kaltungo, mun samu damuwa akan letter da suka yi receiving. Ba mu samu rahoton ba, amma ba su ɗaukar mutane on a Saturday. So amma ya zama yau Saturday, so suka ce ba za su iya ganin mu ba, amma za mu iya dawo wata rana mu zo mu ga sarki. Daga nan za mu je masarautar Billiri. Za ku ga yadda muka yi abubuwan, yadda muka yi magana, tattaunawa, team ɗina da suka tattauna da Cham, da muka je Cham jiya da Talasse, that is Balanga Local Government, dukansu biyu, sai da masarautar Tula a Kaltungo Local Government shi ma. So yanzu za mu je Billiri mu ga sarki da stakeholders da kuma matasan gari. Yadda aka karɓe mu a inda wuraren da muka je, an nuna mana za mu ga at least, ina ga ya kamata, banda teams inda za su zo, banda mutanen da za su zo, za mu ga garin ne gaba ɗaya suke so za su zo su kalli wasannin da muke yi. So we are hoping that in kafin mu gama, in zan sa lamba akan mutanen da ya kamata za mu gani da peace ɗin nan da yadda ƙwallon nan zai haɗa mutane from wannan, ina ga za mu at least a cikin four local government ɗin nan least mutane 10,000.
Abin da ya kawo mu nan, muna IDP wanda science ake ce mishi. Mun zo ne mun kawo manhajar mu kenan, talla muka kawo wanda za a yi zaman lafiya kuma yadda za su tarbiyyatar da yaransu. Abin da ya kawo mu garin kenan. Na ga yawanci wanda suke cikin wajen mata ne da mazajensu da 'ya'yansu, yawancinsu wanda ba su da ilimi. Na ga kuma idan suka samu ilimin za su samu zaman lafiyan, hatta ma da kwanciyar hankalin da amanan duka. Last month na je na samu babban malami ne mai faɗa ji, wanda idan ya faɗa ana ji. To kuma shi yadda za a tarbiyyatar da yaran da yadda mutanen za su yi rayuwarsu shine abin da ya faɗa mu. Bambancin su kenan. Nan wajen kuma wanda ba su da ilimin, wanda ba su fara rayuwar zaman lafiyan ba ne. Gaskiya akwai matsalolin da na fuskanta game da in je in samu manya su bani haɗin kai yadda zan yi aikina ba tare da na tsangwama gwamnati ba. Da ƙyar na shawo, kusan ina ga na kai sawu 5 zuwa 6, sannan na samu goyon baya da suka yarda suka bani acceptance letter ɗina da suka ban pass na shigo garin Bama. Bayan hakan ina fuskantar matsaloli game da aikina. Don aikin idan za ka yi shi dole sai an haɗa ka da mutane. Da za ka yi kuma dole mutanen da za a haɗa maka da su su bar garinsu su zo inda kake su biyo ka su yi aiki da su. Su ma da kansu suna bukatan allowance. Kuma kaga dole za su bar wani gari su dawo, ba san abin da a hanya zai faru ba, yadda dukanmu muka bar garurukanmu muka dawo.
Muna targeting dama next week PowerPoint ɗin nan dai still za su yi perfecting. Kaga yau sun fara, ba su so su bari, they've introduced themselves to something new, suna ta jin daɗi.
So za mu dawo, za mu sake wuta mu dawo. Hopefully za su ba mu kunnensu na matasan da sarkin da duka mutanen gari.
Zan iya in yi interview mutane wanda suka zo gudun hijira da wanda suke cikin gari, yadda suke gudanar da zaman lafiyansu da harkokinsu.
Kun Kun ga dai irin yadda jakadun wanzar da zaman lafiya suke ƙoƙari a yankunan su? Saboda haka ya zama wajibi da ni da ku mu ma mu yi ƙoƙari mu zama jakadun wanzar da zaman lafiya a yankunanmu.
Shirinmu na gaba shine majalisa, a inda Mimi za ta tattauna da wasu matasa game da haɗa kayan lefe. Tabbas haɗa kayan lefe yana tayar da hankalin maza da mata.
Ina ga kana dariya wai saboda an ce kayan lefe.
Wallahi da gaske ne. To masu kallon mu, bari mu je mu dawo sai mu tambaye ku shin ya batun yake.
Sadaki shine wanda yake wajib akan musulmai. Amma lefe wannan al'ada ce ta Malam Bahaushe kuma kyautatawa ce.
Iya da kyau a yi lefe, amma abin da ya kamata a rage ƙarya a cikin lefe.
Gaskiya lefe a wurina ya kamata dole a yi min shi. Dan ni in ba ma a yi min akwati 12 ba, gaskiya ba zan karɓa ba.
Dole in ka samu mace mai kyau ka zage dantse kai lefe mai kyau.
Gaskiya ni bana ganin a cire lefe. Dalili kuwa shine saboda kaga lefen nan yana taimakawa sosai.
To inda aka ce maganar kayan lefe dai an taɓo fannin mata. Bari mu fara da gare ki Aliya.
Gaskiya.
To shin menene muhimmancin kayan lefe ga 'ya mace?
Assalamu alaikum. Wato shi gaskiya kayan lefe yana da matuƙar muhimmanci a gurin ƴa mace. Ba don wani abu ba ko don samun cewa ta samu isasshen kaya, za ta rinƙa wa mijinta kwalliya a cikin gida a koda yaushe. Shi ma kuma kansa mijin yakan samu damar sauƙi a kansa, don yakan shekara, wani yakan shekara 2 ma bai sake ɗinka wa matarsa kaya ba, saboda waƴannan kaya da ya mata, ya yi mata su sun wadace ta, don waɗansu ma ba ɗinka su ake yi ba saboda tsabar yawan su.
To shin lefen ma al'ada ce ko kuma fashion ne ko kuma dole dole ne sai an yi shi?
Eh to gaskiya dai lefe al'ada ce. Al'ada kuma mai matuƙar muhimmanci. Ba wai ƙaramar al'ada ba ce ba.
Na'am.
Gaskiya, saboda gaskiya shi lefe idan aka ce miki lefe, to yana nufin cewa za ka sake kamar tunda amarya ce ta zama sabuwa, to kayanta ma komai zai zama sababbi na sawa, yauwa.
Zai zama sabo, eh.
Ba ta je da tsohon kaya ba, wani ma ƙila a ɗauko ɗan ɗinki a jiki da waye, duk waɗannan kaya za ki ga ba da su ake.
Eh. Gaskiya ne.
Ko amarya ce za ki ji ana cewa eh bari mu je gida, ai wance za ta yi aure, to bara mu je kayanta, eh za ta ba mu ragowar kayanta.
Kin san an ce ko da yaushe a ganta tsaf-tsaf. To yanzu bari mu koma gurin Alhaji Aminu mu shi ma kuma mu ji ta bakinsa.
Okay.
To Alhaji Aminu, ka kalli ɓangaren ku maza, cewan idan dai mutum ya kusan aure za ka ji yana fargaba, yana ramewa ma, ba komai yake tunani ba banda wannan kayan lefen nan.
Masha Allah.
To me yake janyo wannan?
Abin da zan fara cewa da farko, tabbas na goyi da bayan Malama Aliya ta ce lefe al'ada ce, tabbas al'ada ce mai kyau, mai tsari, amma kuma kiɗa fa ya canja, rawa sai ta canja.
Gaskiya. Gaskiya ne.
A da akwai tallafi na 'yan uwa da abokanan arziki, amma yanzu in aka ce namiji ne, mu maza to hasbunallahu wa ni'mal wakil, ba mai taimaka maka. Yanzu idan za ka yi aure komai kai za ka yi, duk sai a janye.
Komai ku ne kuke yi. Eh.
Amma in mace dandana sai ga an haɗa an mata auren aurar da ita, namiji shi kuma ba a taimaka mishi.
Gaskiya. Eh.
Lefe al'ada ce mai kyau domin a ciki ana haɓaka soyayya a ciki, to amma tana tayar mana da hankali matuƙa. Dan magan idan za a ce za a yi lefen nan, yanzu za ki ga namiji gabansa ya fara faɗuwa, yana ramewa dan bai sanya abin zai ba, saboda zamani ya riga ya canja, akwai ƙarya da son burgewa ta shiga ciki.
Sai sa kuke ramewa.
To shine abin da ke tayar mana da hankali.
Gaskiya ne. In aka dubi ɓangaren lefe yau wasu za ka gani ba a kai musu ma kayan lefen. Za a ce amma an agreement da su cewan idan an bayan auren za a dinga siya mata atamfofinta a hankali a hankali domin a haɗa mata lefen da ba a yi a baya ba. Shi kuma wanne ya za mu kalle shi?
Eh to wannan an tausasa mana, an tausasa mana kenan, an ji kanmu, an tausaya miji.
Ka san ba kowanne ne yake yin hakan ba.
Amma kuma wani ba zai cika ba, shi ma fa wani ba zai cika ba. Amma tabbas lefe abu ne mai kyau, amma dai akwai matsala a yanzu yanayin da muke ciki.
Gaskiya ne. Eh. Eh.
Ya kamata a tausasa a rage.
Eh.
Ban ce a janye shi gaba ɗaya ba, na goyon baya, amma dai a rage.
Eh.
Yauwa.
To yanzu Malama Aliya, ke kin ji abin da ya ce shi Malam Aminu.
Mm.
To yanzu ke kin goyi bayan a ƙara lefen ne ko kuma a rage?
Haka ne. Eh to gaskiya abin da ya sa ba zan ce zan goyi bayan a rage lefe ba abu ɗaya ne, saboda su ma mazan suna son su ga in an yi wa yarinya aure an cika mata ɗaki da kaya.
Mm. Mm.
Za su so su leƙa har gasa ake, ai matar wane an kama ta kaza, ai matar wane kaza, ko kuma ai wane na ga ƙanwar wacce ya aura, ai an mata kaya kaza, don haka ni ma 'yar gidan zan je in auro.
Ne. Eh. Eh. Mm.
To don me yasa shi ba zai kashe kuɗi da jiki ya lefe ba?
Gaskiya ne.
Zai so ya ce a rage saboda me?
Eh, gaskiya ba zai yiwu ba.
Saboda shi ma yana son a kashe kuɗi a kan tunda wannan ma kashe kuɗi ake yi.
Gaskiya wannan kashe kuɗi har ya ma fi nashi.
To kin gani? To yanzu sai a ce miki ma gado sai ki samu na miliyan 1, fi miliyan 1.5, miliyan 2 za ki samu, kujeru ma haka.
Gaskiya. Ya fi ma gaskiya. Mm.
Bayan wannan komai a ce ai bari a je a ga kicin waye ba aka, in ya ga yarinyar ma ba za a yi mata ba sai ya ce ai shi gidansa ma mai kyau shi ba zai je gurin wannan yarinyar ba. Ta masalaha.
To Alhaji Aminu, mu kalli lamarin cewa In aka kalla cewa biki ya matso ko kuma in an saurayi ya tashi yana son ya yi aure. Tun aka ce fa magana kayan lefe, ina so a yi akwati kaza, sai ya gudu daga nan. Shi kuma yaya ake samun wannan tangarɗa?
To shi yasa nake cewa a rage, a rage.
A to.
Wani ana cewa lefen nan ko na wani yayi yawa, shi ina ganin nasa ɗan cukud zai ce kai da in ji kunya gwanda in janye, gwanda in gudu.
Gwara in haƙura sai ya gudu.
Kuma fa wani idan ya tsaya da jikinsa ɗanyen karan nan ice lefen nan mai nauyi. Daga nan tana shiga ba zai ƙare mata kayan sallah ba ko wani abu, ya daina mata ɗinki kenan.
Kai.
Ga lefen da ne miki kashe kuɗi ne miki lefe, saboda haka ba zan ƙara ba. Sai an yi shekara 5 ko wani abu. To amma idan aka rage aka sassauta, ya san bai yi da yawa ba kuma bai kashe kuɗi da yawa ba. Babban dai maƙasudin abin da ake so a aure soyayya.
Mu kalli lamarin cewa a kawo ya za a yi ko kuma ya ake ganin cewa idan mace an mata aure a kawo ta single babu kaya, kai kuma ka gyara gidanka kai mata kayan ɗaki, yaya shi kuma wannan lamarin za mu kalle shi?
To babban magana.
Lalle kuwa, lalle kuwa babban magana.
To wannan abu ne mai kyau. Dama idan har kana son ɗiya, haka so ta da 'ya'yanta ma aka ce gaba ɗaya. In kana son uwa ka san da 'ya'yanta, ita mace ita nake so, ita na aura, bana buƙatar wani tarkace.
Gaskiya ne.
Ni ma ko dama ni take so ba ta buƙatar wani tarkace. To dan in Allah ya yarda dama an ce ci da tufa da wurin zama na namiji ne.
Eh.
Dama haƙƙin namiji ne. Ku ne kuka ara kuka caraf kuka cafke.
Eh.
Kuka ce a'a sai kun yi kayan ɗaki, sai kun yi kaza kar a ƙure ku.
To, Malama Aliya, wai ana ta maganan cewa kayan lefe, kayan lefe. Shin wai menene ma yake ƙunshi a cikin wannan kayan lefen? Da me da me ake sakawa a cikin har ya zama kayan lefe?
Eh to gaskiya aka ce miki kayan lefe, abubuwan da suke ƙunshe a cikin kayan lefe shine duk dai kayan da suturar da wata ƴa mace za ta saka, ta shafa a fuskarta, ta sa a wuyanta, duk su ne kayan lefe.
Eh.
Kamar misali akwai turamen zannuwa kamar su leshi, shadda, atamfa, material, doguwar riga wacce ake ce mata jallabiya ko? Duk waɗannan su ne a cikin kayan lefe. Sannan akwai undies, su ne waɗanda kayan da ake sawa daga ciki. Sannan akwai takalmi, jaka, slipper. Kin ga wannan duk ai kayan da za a yi masa kwalliya ne a ciki.
Komai daidai kaya na mata dai.
To yanzu mene abin damuwa ma a ciki misali ga kuma turare da make up.
Kin ce turamen zannuwa aka ce su holan.
Yanzu in ba ta kwalliya ma sai ya dinga cewa ke ba kya kwalliya, kwalliyar nan ba yi kike ba. Na gano wannan tana kwalliya, ki ɗan jan bakin nan ma baki iya shafawa ba, turare. To yanzu ɗin bai siyowa ba.
Ai zai ringa siyowa. Ai zai ringa siyowa akai akai a hankali. Zai ringa siyowa yau da gobe.
Yanzu ba lallai ba ne sai ya ce shi ya gaji.
Gaskiya?
To dakata, in me amfanin wani ƙwanƙwan ƙwanƙwan akwatin da ake kawo ƙwanƙwan ƙwanƙwan, me amfanin su?
Zai iya faɗan wannan ya ce shi ya gaji.
Ai
Su
Yanzu za ka so ka rinƙa
akwatin
cika gida.
kaya,
ne kawai.
A me akwatin nan me amfanin
yanzu za ka so ka ga kaya, za
Wani kawai
ta?
ka adana kaya ne a
akwatin ne.
Me adana kaya, ina amfanin kwaba, ina kwaba, ina kwaba, me amfanin kwaba?
cikin ka saka kaya kai kanka zaka in za ka yi tafiya. To ai ko ba kaya ne a ciki, nan zanin gado, nan kayan wanki za a saka a ciki.
A cika kuɗi wajen dubu ɗaruruwa a sayan akwatu, gaskiya ni ban yadda bana goyon baya. Kawai a ringa abu na da a zuba a kwalla ko a ƙwarya a je a kai a ajiye.
Ai zamanin su ya wuce, yanzu
Ina ta ba za ta so ba.
To
Ai shine
zamani ne wanda yake tafiya.
to wannan ba ta da amfani akwatin ƙwanƙwan ƙwanƙwan ta cika guri.
zamani yake tafiya da shi ba. Kai yanzu zaka so ka ga ana zube maka kaya akan gado
To
A ba akan gado ba, ina
a ina ne a ina ne ba kaya duk a barbaje akan
gaskiya
amfanin
kujera kan waye.
ba zai yiwu ba.
sif ɗin, ina sif ɗinta?
Ta cika ba guri saboda an sa kayan zanin gado da waye a ciki.
A gaskiya a tamfa zai ringa
Kin san yanzu
Kuma nan gaban
mutu a hankali.
kin san yanzu si.
aka ko ƙaruwa aka samu yaron nan ana masa akwatin shi a sa.
Ni ba a'a ta tsirfa ake yi, sha kuke sai an kawo
Wani ba sai ka sai akwati ba.
To
sabuwa.
An za ka sa.
duba da yanayin lokaci gashi mun ɗebo hira, gashi mun ɗebo hira kuma lokaci yana
Ba wani ina gaskiya a tausaya maza dai, a tausaya gaskiya.
A'a kuma dai kwa duba
hararar mu.
A
wannan lamarin.
To masu kallon mu, kun ga dai irin fafatawar da muke yi akan zancen kayan lefe.
ba zancen duba. Aba ina akwati ta cika guri, akwati ba tsari.
To a daidai wannan lokacin za mu tara kuma a shiri na gaba in Allah ya yarda. Tabbas haɗa kayan lefe ya zama wajibi a gare ku ku maza, ku haɗa mana kayan lefe na gani na faɗa. Ai mu in gaya maka kayan lefe ya zama wajibi a gare ku ku maza ku haɗa mana. Ka san fa ni ina fa ɓangaren in aka zo nawa kayan lefen komai dozin, ma'ana akwati dozin 12, komai dozin, sarƙa dozin, haka nake so a kawo mu.
Mhm. A a a to nufin kenan sai an kawo miki agoguna dozen, turare dozen, da ƴan kunan gold dozen.
Gaskiya ƙwarai kuwa. Komai da lace dozin, lafaya dozin da abubuwa kamar yadda na faɗa maka.
To in da haka ne ke ma dole sai kin kawo mimi guda dozen ai.
Da masu kallon mu cika ku da surutu, za mu tsunduma a filin dandali nishaɗi domin mu leƙa mu ga me ike yayi. Na ga kuma fa abin da ake yayi earpiece ne.
Haka ne. Sosai ma. Kun ga earpiece wasu suna amfani da shi a wajen sauraron waƙoƙi, wasu kuma suna amfani da shi a wajen amsa waya, wasu kuma suna amfani da shi kamar kawai accessory ma, ɗora shi kawai suke yi in sun yi kwalliya don ya ƙara musu kyau.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Ni kuma ina amfani da shi gurin jin kiɗa da kuma ansa waya da daddare.
Masu kallon mu, ku kasance tare da mu.
Headset wata na'ura ce da ake amfani da ita wajen yin sauraro da amsa kira akan wayar hannu. Na'urar headset ya ƙunshi abubuwa guda biyu a haɗe, wato headphone da na'urar ɗaukar muryar wacce ake kira da microphone. Headset yana zuwa ne da ɓangare ɗaya da ake kira mono ko kuma ɓangare guda biyu, wato stereo. Ana amfani da headset ne wajen amsa wayar tarho ba tare da sai ka taɓa wayar salula kai tsaye ba. Wannan shine dalilan da ya sa wakilan da ke hulɗa da jama'a ta waya ke amfani da shi cikin sauƙi kai tsaye.
Headset na zuwa ne da siffofi iri daban-daban, wanda hakan ya danganta ne da abin da mai amfani da shi ke buƙata. Wasu na zuwa ne da doguwar waya wanda za ka jona a jikin waya, wasu kuma na zuwa ne da na'urar Bluetooth wanda ba sai ka jona da wani dogon waya ba. Wasu na zuwa ne da kaloli daban-daban wanda zai ƙayatar da mai siya ko mai amfani da shi. Matasa da dama na amfani da headset wajen yin abubuwa da dama, wanda bai shafi amsa kira kaɗai ba, suna amfani da su wajen sauraron waƙoƙi, sauraron rediyo, har ma da amfani da shi wajen ado da kwalliya. Headset mai aiki da Bluetooth ba shi da tsada, saboda haka mai siya ba sai ya yi tunanin kashe maƙudan kuɗaɗe wajen siyan su ba. Headset mai ɗauke da na'urar Bluetooth na da sauƙi wajen yin amfani da shi, sauƙin ɗauka da ma wajen sakewa ba tare da an sha wahala ko an shiga wani ƙunci da damuwa ba, musamman ma idan kana tuƙi, babu ruwanka da danne-danne ballantana ka sa ranka hatsari ko ka sa ran wasu mutanen a hatsari. Amfani da headset yana rage matsalar kamuwa da cutar daji, musamman wajen yawan amfani da waya a wurin kira. Bluetooth yana amfani da ƙarancin caji domin ya yi aiki. A wannan dalilin ne ya sa Bluetooth ke daɗewa sosai a lokacin da ake amfani da shi a jikin wayoyi, wanda za a iya amfani da shi duk irin ƙarancin cajin da ke jikin waya. Tabbas na'urar headset ya samu wurin zama a wannan ƙarnin da muke ciki.
Laifin daɗi shine ƙarewa.
Gaskiya ne.
Masu kallon mu, mun zo ƙarshen shirin namu na Matasa 360 na wannan satin.
Sai ku tara a shiri na gaba ɗauke da wani sabon shirin da za mu kawo muku tare da ni Mimi da kuma
And Mo. Kada ku manta fa ku tuntuɓe mu akan shafukanmu na social media.
Da adireshin su ke kan akwatunan talabijin ɗinku.
To masu kallon mu, until next time.
Bye.